Yaya Mahafuz, ka kula da Beauty don Allah. Tana gama maganar ta wuce ta fita. Har lokacin Momi ranta a ɓace yake. Mu ɗan fita, ina son magana da ku. Sai lokacin Momi ta ce ba matsala, mu bar Mahir a nan. Ba matsala, yanzu za ku dawo. Ɗakin malam ɗin suka nufa, duk suka zazzauna. Ya ɗan yi shiru sannan ya ce gaskiya da na so na ɓoye muku. Amma tafiyar yarinyar nan ne na saka na ga gara na faɗa muku gaskiya. Shiru suka yi, ba wanda ya ce komai. Malamin ya ci gaba da cewa yarinyar nan tana tare da wata aljana, gaba ɗaya sun tsorata. Momi ta dafa ƙirji. Malam ya murmushi ya ce kar ku damu, ba mai cutarwa ba ce. Ita wannan aljana tana taimakon wanda aka zalunta ne. Kuma sanadinta mutane uku sun samu lafiya cikin wannan gida. To tun da na ga wannan mutanen sun samu lafiya, sai na fara tunanin me yasa bata faɗa mata maganin karayar Mahir ba. Tunda shi ɗin ma sihiri ne. To sai jiya da ta zo nan kawai na fara addu'o'i tare da bincike. Domin ni ma nakan yi mu'amala da su, amma fa bana yarda su saka na yi shirka. To a nan ne na gano cewa shi Mahir mugun asiri aka masa, kuma wannan asirin a Indiya ne. Sun sai da jinin ga wata hatsabibiyar aljana da ta daɗe da kwanciya kimanin shekaru 1000 da ɗori. To ita kuma yanzu so take ta yi amfani da gangar jikinsa bayan ta gama tsotsa jininsa. Tabbas yarinyar nan za ta ba da rayuwarta ne saboda shi, a yadda aljanar ta faɗa mata. Ta faɗa mata za ta yi ƙoƙari ta ga ta fito da ita bayan ta karya tsafin. To amma abu ne mafi matuƙar wahala, ita Amal za ta bayar da tata gangar jikin ne. Shi kuma Mahir ya tashi, shine dalilin tafiyarta. Momi miƙewa ta yi da sauri ta fita, Mahafuz ya bi bayanta, yaran malam da ke waje ta tambaya ko sun ga Amal. Suka ce ai ba daɗewa ta tafi. Zubewa ta yi a wurin tana kuka. A lokacin malam da Mahafuz suka ƙaraso. Cikin kuka Momi ta ce, Mahafuz, a dakatar da Amal don Allah, kar ta kai kanta ga halaka. Gara ta dawo mu ci gaba da addu'a. Ba zai yiwu ba, ta riga ta tafi, sai dai ku taya ta da addu'a. Ita ma aljanar ta yi mata dubara ne, ta ce in dai ta faɗa muku tamkar ta ruguza rayuwar Mahir ne. Saboda ta san in ta faɗa za ku hana ta zuwa. Kuma ita kaɗai ce za ta iya karya wannan tsafin. Ta yaya zai zama na ita kaɗai bayan ka ce za ta ba da gangar jikinta ne? To ai ita tana da baiwa, shi yasa ya zama dole sai ita kaɗai ɗin. Domin ko aljani ba zai iya shiga inda aka yi tsafin nan ba muddin ba hatsabibi ba ne. Ita kuma idan ta karya tsafin ne aljanar za ta koma jikinta. Domin kuwa an riga an taso ta, ba za ta koma ba. Dole ta samu inda za ta fake don ta riƙa sarrafa kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye ya asiri? Mahafuz ya tambaya cikin tashin hankali. Allah masani, amma yana da kyau kuma ku yi shiru. Domin ba a san wanda ya yi asirin ba, kin ga wataƙila yaɗa maganar ya saka shi ƙara yin wani yunƙuri. Kawai dai mu duƙufa da addu'a. Momi ƙara fashewa ta yi da kuka tana faɗin na shiga uku. Me zan ce wa iyayen yarinyar nan? Kano, Najeriya. Tana tsaye daga gefen titi tana ‘yan kalle-kalle ta gan shi ya ƙaraso gabanta. Tunanin me kike? Ɗagowa ta yi ta kalle shi tare da cewa tunani ai ya zama dole je. Ɗan gefen shi ta kalla sannan ta ce ina Afnan? Murmushi ya ce au, wai shine dube-duben da yake yi mana, ai na yi tunanin tare za ku zo. A'a fa, ai Afnan ta zama 'yar Zaria yanzu, ya furta gami da cewa bismillah, ga mota na mu je ko? Ka sake mota kenan, gaskiya ta yi kyau, sai ka ce a cikin jirgi nake. Kyautar ka aka bani kuwa, ka ga ɗan baiwa. Murmushi ya sannan ya ce to ya hanya, ya kuma mai jiki? Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce da sauƙi, Allah ya bashi lafiya ya sa kafara ne. Amin ya rabbi. Shiru ne ɗan biyo baya kafin ta ce me yasa ka mayar da Afnan Zaria bayan ta fi son zama kusa da kai? Daga kai ta hutu lokacin da na yi aure shikenan suka ɗauke ta suka saka ta a makaranta. Ni kuma na kasa hana su. Sakin baki ta tana kallon sa sai ya murmushi ya ce, I'm sorry, mun yi wa juna laifi ko? Kai dai ka yi min laifi domin ni ana gobe ɗaurin aure na na sani, sai kuma ka san da naka, amma shine da lokaci yayi ka ki faɗa min. To ai ko na faɗa ba zuwa zaki ba tunda Mahir na kwance. Amma su Rahina za su zo ai, kuma ni ma zan maka fatan alkhairi ai. Haka ne, to na yi laifi, ki yi haƙuri. Murmushi tare da faɗin ya wuce. Yanzu ya batun biza, an samu kuwa? I, har na karɓo ma, don zuwa gobe da dare ƙarfe 12 flight ɗinmu zai tashi. Allah ya kai mu, yanzu sai dai ka kai ni hotel in kwana ko? Me yasa ba gidana ba? Zarina na nan. A'a, na kai ta gida, to gaskiya kawai ka kai ni hotel na yi booking room. Saboda ba na son ya zama na 'yan anguwa sun zarge ka.
Babu wanda zai zarge ni, amma tunda hankalinki ya fi kwanciya da can ɗin sai na kai ki. Sai da na yi mata booking na ɗaki sannan ya ce zai fita, ya dawo kafin ta huta. Wanka ta ta canza kaya sannan ta zauna a kan gado. Wata yunwa ce ta ji tana na ƙurƙusar cikinta. Waya ta ɗaga ta kira shi, "Je ni fa yunwa nake ji wallahi." "To ga ni ai har na shigo harabar hotel ɗin, bara na yi miki oda, me kike buƙata?" "Komai ma in dai zai ƙosar da ni." "To ki jira ni kaɗan." Tana zaune ya shigo tare da ɗaya daga cikin service ɗin aka kawo mata abinci na nau'ikan drinks. "Wai wannan abincin akwai wanda ka gayyato ne za mu ci tare?" "Naki ne ke kaɗai." "In je ai kai ma ka san ya yi min yawa, ina zan kai wannan?" "To gaskiya kai ma za ka ci." "No, ni a ƙoshe nake." "Ni dai wannan ya yi min yawa, ki dai ji sai a san yadda za a yi da sauran." "To tun da haka ka ce bara na gani." Tana fara ci ko wayar shi ta fara ringing, don haka ya tashi ya fita. Bai koyi sakan 30 da fita ba sai ta ji knocking. Tashi ta ta tambaya ta ce, shi ne, don haka ta buɗe. Da sauri ya wuce yana faɗin, "Toilet zan nufa." Abin mamaki ya bata ta koma ta zauna kawai. Har ta gama cin abincin tana rufe sauran kawai ta ji knocking. Miƙewa ta yi ta buɗe kawai, don ta yi tunanin wanda zai ɗauki abincin ne. Sai kawai ganin Ja'afar ta yi. Ɗan zaro ido ta yi ta juya ta kalli ƙofa sannan ta juyo ta kalle shi ta ce, "Kai ne? Amal, lafiya kuwa?" Matsa masa ta ya wuce sannan ita ma ta shiga jiki a sanye. "Je tabbas mun yi baƙo." "Baƙo kuma?" "Eh, yanzu fa wani ya shigo yana toilet ma, ban gane ba. Ina nufin wani mai kama da kai, na yi tunanin kai ne, yanzu yana toilet ɗin ma. Subhanallah, yanzu mene abin yi?" Am to amma sai kuma ta dafa kai ta ce, "Mu shiga kawai mu duba. Dole mu cire tsoro." Shiga suka yi suka duba ba su ga komai ba. Don haka suka fito suka zauna duk a sanyaye. Kallon shi ta ce, "Je, ina ganin ya kamata kawai ka bar ni in yi aikin nan ne kaɗai. Domin yana da haɗari sosai. Gaskiya ba na son ka samu matsala don Allah." "Amal, ba zai yiwu na barki a wannan yanayin ba. Dole tare za mu je, aikin yana da haɗari. Abin da ya shafe ki ni ma ya shafe ni Amal. Batun ma ki ce ba zan je ba bai taso ba." Amal, ya isa haka don Allah, kar ki saka raina ya ɓaci. "To shikenan, ka yi haƙuri please." Murmushi yayi. Washe gari, bayan ta yi wanka ta yi breakfast, waya ta ɗauka ta kira lambar Rahina. Tana ɗagawa ta ce, "Ina mama?" "Me ke faruwa ne Adda?" "Babu komai, ke dai ki kai mata waya." "To shikenan, bara na kai mata." Yawwa, tana falo ta same ta ta ce, "Mama, ga Adda ta ce in baki waya." Karɓa ta ta yi sallama tare da tambayar ta lafiya. "Mama, dan Allah idan akwai laifin da na yi miki ki yi haƙuri ki yafe min." "Amal, mene yake faruwa?" Kuka ta fara sannan ta ce, "Akwai abu da zan yi mai matuƙar wahala da kasada. Na bar Nijar a yanzu ba na tare da Mahir. Ina fatan da ni da Mahir duk za ku taya mu da addu'a don Allah." "Amal, ni fa ban fahimci abin da kike nufi ba. Hello, hello, Amal, baki ji ne?" Duba wayar ta ta ga Amal ta katse kiran. Tana sake kira kuma ta ji a kashe. Salati ta hauyi. Rahina ta tambayi abin da ke faruwa. Ta faɗa mata, tare suka zauna suna jimami. Rahina ta nisa sosai ta kalli mama ta ce, "Amma mama, ina kike tunanin Amal za ta je, me kuma za ta yi?" "Na kasa kowane irin tunani Rahina, amma ni dai na san Amal tana da hankali. Ba za ta aikata ba daidai ba. Amma har yanzu kwakwalwata ba ta hasaso min komai ba. To amma su daga Nijar ɗin ba su kira ba?" "Ba wanda ya kira, bara na kira Yaya Mahafuz," ta furta tana miƙewa da sauri. Jidda na kafaɗarta. Wayarta ta ɗauko ta dawo falon tare da doka masa kira. Tana shiga ko ya ɗaga. "Rahina, ko Amal ta zo nan?" "A'a, to ai mom ta kira. Tambaya muke yi, domin ta kira mom a waya tana faɗar wasu maganganu. Gaskiya mu ba mu gane ba. Ta ce wai za ta yi tafiya ne, wani abu ne ya taso. Mu ɗin ma haka ta faɗa mana. To ina Adda za ta shiga? Muna ta kiran wayarta a kashe. A dai bincika ko gidan 'yan uwa." Hankali dai a tashi ya ƙi yarda ta faɗa masa gaskiya. Saboda momi ta ce idan aka faɗa abin zai iya ya ɗaga masa hankali. Ga mama ba cikakkiyar lafiya ba. Tana zaune tana karatun Alƙur'ani a cikin wayarta ta ji knocking. Miƙewa ta yi ta je jikin ƙofar ta tambaya, Ja'afar ya ce shi ne. Sannan ta buɗe. Kallon shi ta sama da ƙasa, shi ɗin ma tsayawa yana kallon ta kafin ya ce, "Ki bani hanya mana, ko sai kin gama ƙare min kallo. So nake na tabbatar je ɗin ne." Murmushi ya tare da shiga ɗakin yana faɗin, "Ke fa kin fiye tsoro." "A da kenan," ta furta tana zama gefen gadon. Shi kuma yana daga kan stool. "Kin haɗa komai dan da wuri za mu tafi airport." "Na gama," ta furta a sanyaye. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Amal, ki riƙa yawaita addu'a kuma kar ki saka damuwa a ranki. Ba gani nan tare da ke ba." Hannu ta saka ta goge hawaye ta kalle shi ta ce, Taimakon da ne maka bai kai a ce ka ɗauki wannan kasadar waje. Akwai haɗari sosai a cikinsa. To shin dama an ce dole sai daidai da abin da kika min? Ba a ce ba, amma ni dai ba na son ka saka kanka a haɗari. Saboda kana da Afnan, ke ma ai kina da Mahir, Mama da kuma Rahina. Amma dai idan mun je ba za ka je wurin ba. Iyakar ka layin gurin kawai, ka bar ni na shiga. Na ƙarasa aikin. Amal, dole tare za mu shiga, domin ni zan zame miki garkuwa a wurin. Kuma kin ga ke kin fi ni ƙarfin baiwa, ni kuma na fi ki rashin tsoro. So za mu haɗu ni da ke da kuma baiwar da Allah ya mana, za mu karya asirin da aka yi wa Mahir. Ina fatar mana nasara. Muna tare da ita insha Allah. Yau na yi waya da su mama, na ce su yafe ni kuma su yi min addu'a. Na cire layi na ma a waya domin kar su neme ni. Hakan ya yi kyau, amma kuma aikin ɗaga masa hankali. Za ki saka su a zulumi. Na kasa daurewa ne je. Amma ka ga yanzu ko ba komai zan samu addu'o'i daga bakin mama. Haka ne, ni ɗin ma yau zan cire layi na a waya, zan bar shi a ƙasa har mu je mu dawo. To amma ya za mu yi da kayanmu? Bayan gurin da za mu shiga mai haɗari ne. Akwai wani abokina mazaunin New Delhi, so can za mu fara zuwa ma. Mu ɗan yi kwana 2, na sanar da shi ni da matata za mu zo. Zan yi wani aiki ne for 2 weeks. A gaskiya ba zai yiwu mu je Delhi ba, me yasa? Ko da mun je Delhi kar mu je gidan kowa, mu kama hotel mu kwana don mu ɗan huta tunda mun sha hanya. Washe gari kai mu shirya mu je wannan gida da aka binne asirin. Je wallahi idan ka ga Mahir za ka yi tunanin an bashi ba ne ne. Ka gan shi kuwa za ka tausaya wa Mahir wallahi. Ba na son mu ɗauki lokaci. Sannan ba na son kowa ya san mun je Indiya. Maganar ki gaskiya ce, to kawai zan faɗa masa mun fasa zuwa ko? Eh, hakan ma yayi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin ya rabbi. Amma ni ka san mene damuwata? A'a, ka san yanzu ban gani sosai sai da gilas ɗin nan. In dai na shiga haske ko rana babu shi idanuwa na zafi yake. Abin da za a yi shine kawai ki fara saba zama babu shi tun a nan, ki cire yanzu. Hannu ta saka ta zare gilas ɗin ta kalle shi. My cat eyes, murmushi kawai ta yi. Sannan ta ce, ka ga yanzu normal, bana jin komai, dama yana ruwa ne idan aka haske ni ko na kalli light ko kuma na shiga rana. Ki saba saboda a can komai ka iya faruwa. Eh, haka ne, kawai zan bar shi ban ƙara sakawa. Na ga ya za ta kaya. Allah ya baki lafiya. Amin ya Allah. Tana fitowa daga mota ta ƙara daidaita gilas ɗin idonta. Ɗaukar chewing gum Orbit Me ta yi ta jefa a bakinta, sannan ta ɗauki jakarta ta rufe motar. Ƙara ƙarewa kamfanin kallo take kafin ta sauke takunta zuwa ciki. A gaskiya lafiya ta samu, yau ga Nur a wurin aiki. Murmushi ta ta kalli Sara ta ce, ya na ganki a nan kuma ke da yake a accountant office? Wallahi kuwa, yanzu dai ya jikin naki? Da alama dai kin ji sauƙi. Tun da gashi har kin samu fitowa. Wallahi ko jiki yayi sauƙi, to Allah ya ƙara sauƙi. Amin ya rabbi. But baki bani ansa na ba, na ganki a reception, how comes? Ajiyar zuciya Sara ta sauke, sannan ta ɗan juya ta ga ba kowa, ta kalli Nur ta ce, abubuwa fa gaba ɗaya sun caɓe Nur, ma'aikata gaba ɗaya ne ma take ta rushe wallahi. Gaskiya Yallaɓai Mahir ya yi ƙoƙari, na san da yana nan da abin ba zai taɓa zama haka ba. Mene ya faru? Kina bani maganar a ce kuikuye, ki mun bayani yadda zan gane. Ganin ana ta fitar da kuɗi ya saka na samu Yallaɓai Kamal na masa magana, ya ce zai duba amma bai duba ba. Akwai wani contract da ma'aikatar nan ta samu, kin san an samu ribar billions a ciki, amma daga uwar har ribar babu. To da yake Mahir na kwance ba lafiya, ni kuma matsayina na mataimakiyarki sai na fara bincike don in gano abin da ke faruwa. Tunda ke ma baki nan bare ki duba. Wallahi kwana 2 da fara bincike na kawai sai aka maido ni nan. Wai na yi laifi an fita da wasu kuɗaɗe a ƙarƙashin ofis ɗina ba tare da amincewar kamfani ba. Da har zan tara rigima saboda ni dai na san bana taɓa wasa da aikina. Amma Malam Lawal ya bani shawara kan in bar komai, in koma inda aka bani ko in haƙura da aikin in ba zan iya ba. Domin da sauƙi ma tun da ba su min sharrin sata ba. Haka na haƙura na dawo nan. Yau kimanin wata na 5 a nan reception. An rage min salary ma. Ga in faɗa min kamfanin nan ya zama share company, ba wai na mutum ɗaya ba, komai ya lalace Nur. To wai ina Kamal? Yana nan, kin ga Sara, bara dai in shiga cikin dan ganin abin da ke faruwa. Ok, to shikenan. Da sauri Nur ta wuce kai tsaye ofis ɗin Mahir ta nufa. Tana turawa ta ga Kamal zaune shi da wasu a ƙasa maza guda biyu, wanda san bata san su ba. Nur ya faɗa yana kallon ta. Ita ma kallonsa take, yayi bake-bake a kujerar Mahir. To ku je ku ci gaba da aiki, zan neme ku later. Ok sir, suka faɗa sannan suka wuce suka bar ofis ɗin. Zama ta gami da zare gilas ɗin idanuwanta. Kin ga yadda kika ƙara kyau kuwa?
Ɗan yatsa na fuska ta yi sannan ta ce, "Ban gane na yi kyau ba. So in na yi kyau damuwarka a me?" Ba batun haka ba ne, kawai na faɗa ne, ba ta bar wannan maganar. An bari, yanzu dai ya na ga ma'aikatar ta koma wani iri, me yake faruwa ne? To ni ma dai sai da na karɓi ofis ɗin Mahir sannan na gane akwai bashi da yawa da ake bin wannan kamfani. Dole ta sa muka saka share da wasu companies don mu samu mu farfaɗo da namu. Ni a iya sani na wannan kamfani baya karɓar bashi, sai shi ya bayar. Ni fa a accountant office nake, ya aka yi hakan ta faru ban sani ba. Ni ɗin ma mamaki nake, kina account office, ta ya hakan ta faru? So don mu kawo gyara sai muka canza da ƙwararru. Kamar ya kenan? Ina nufin ke ma da na canza miki office zan mayar da ke wani office ɗin. Kamal, wacce irin magana kake faɗa haka? Nur, kwantar da hankalinki, zan miki bayani ai. Shiru tai tana kallon sa rai a ɓace. Ba na so kina faɗa. Ba a san kyawawan mata da ɓacin rai ba. Don Allah saki fuska. Ta ya zan saki fuska bayan kana faɗar wasu maganganu da ban gane kansu ba? Ka san ni da kai kar ta san kar ne, kawai ka fito straight forward ka yi min bayani. Murmushi ya sake yi tare da cewa, ki zo mu haɗu mu zama tsintsiya mu ci dukiya. Mu hau kai mu zauna mu ta murmushi rabonmu. Miƙewa ta tana masa kallon mamaki. Yarinyar nan idan na bari ta ɓaro jirgi na akwai matsala. Na lura za ta yi taurin kai irin na Sara, don haka zan saka ta a side ta yi wa kanta. Ƙura min ido ka ƙi ka ce komai. Ta yi maganar tana kallon sa. Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, kin tsallake wannan interview ɗin. Kamar ya kenan? Wajen zama ya nuna mata. Zauna ki nutsu sai mu yi maganar ko? Kallon kujerar ta yi sannan ta zauna, ina jin ka. Kin san ta haka na gwada ma'aikata na gano masu munafuntar wannan kamfani, wanda suke so a haɗa kai da su a cuci wannan kamfani. To ke kin ci sa'a baki ɗaya daga cikinsu, sam ban yarda da abin da kake faɗa ba Kamal. Yanayin ka fa yana nuna kamar baka da gaskiya. Kin san tun da Mahir ya yarda ya sallama min komai, ke baki isa ki ce kina min kallon mara gaskiya ba. Bari ki ji, wallahi ke kin yi kaɗan na ɓoye miki wani abu. Wannan kamfanin tamkar amana ce aka damƙa a hannuna. Don haka ba zan ci amanar kamfani ba, shi yasa ma nake ɗaukar mataki ta hanyar fitar da wanda ba su gudanar da aikinsu yadda ya dace. Allah ya sa da gaske kake. Ta miƙe tana shirin tafiya ya ce, yanzu a ƙarƙashin iko na kike, don haka ki san irin kalaman da za su riƙa fitowa daga bakinki. Gajeren tsaki ta ja sannan ta mayar da gilas ɗin da ta wuce ba tare da ta sake furta wata kalmar ba. Mahir ma na gama da shi, bare ke da kike ƙarƙashinsa. Ƙaramin asiri ya isa ya tarwatsa rayuwarki. Dan da ganin ki baki da cikakken imani, ya furta a zuci. Yana bin ta da banzan kallo. Kai tsaye Nur ofis ɗinta ta nufa, tun daga farko ta ga an canza sakatare an kawo mace. An baiwar Allah ki bari a yi miki iso. Kallon banza ta mata sannan ta ce, ba na buƙatar haka. Wucewa ta yi ta shiga ciki. Abin da ya matuƙar bata mamaki shine ganin Salis zaune akan kujerarta. Salis da yake ƙasanta sosai. Zara gilas ɗin fuskar ta ta kalle shi cike da mamaki. Salis, me kake a nan kuma? Nur, sannu da dawowa kamfani. Salis, ijiye wannan maganar a gefe, ya na ganka akan kujerata? Juya kujerar yayi ya kalle ta yana wani mayan murmushi ya ce, Nur, wannan kujerar a yanzu tawa ce. Taka kuma? Of course. Ta yaya? Ni kuma na samu promotion ne? Taɓa baki ya gami da ware hannu, wannan kuma kamar zaki yi wa tambayar. Tun daga ta me sai na koma na tambayi Kamal. Drawer Salisu ya janyo ya fito da wata farar takarda ya bata tare da faɗin, na so na kai miki har gida amma yanayin aiki ya hana. Karɓa ta yi ta buɗe, ta karanta. Ɗagowa ta yi tana kallon Salis, shi kuma yana murmushi. Production manager, ta yaya za a mayar da ni wannan fannin a matsayin karatuna ya wuce nan? Amma ai ƙwazonki bai wuce nan ba, domin ba matsayin takardu aka bi ba, ƙwazo aka bi. To ai ko da ƙwazo ne ka san level ɗina ya wuce nan, kai kuma sam baka kai matsayin a mayar da kai accountant ba. Kenan hassada kike min? Furcin nashi ya bata mamaki. Ta kalle shi ta ce, yanzu Salis kana ƙaramin ma'aikaci amma kake kallo na kana faɗa min magana? Ko dan ba laifinka ba ne, laifina ne da na baka yarda har kana jin wasu sirrika na. Nur, a da ne nake ƙasanki amma a yanzu a samanki nake. Kuma ki shiga hankalinki, idan ba haka ba wallahi za ki iya rasa aikinki gaba ɗaya ba ma kujerarki ta accountant ba. Ta yi tsaki sannan ta ce, wallahi ni da kai kar ta san kar ne, kuma ka sani na rantse maka da Allah idan ma akwai munamuna a cikin wannan abin to duk asirin ku zai tono. A tafin hannuna kake Salis. To mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.